A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yau za mu tattauna akan wani abu mai muhimmanci. Abin da za mu tattauna shine, a misali kana da kamfani. Wannan kamfanin da kake da shi kana business ne, kuma ba ma kamfani ba, let's say kawai normal business ɗinka da kake yi. Maybe kai tela ne, ko kana sayar da atamfa, ko kana sayar da shaddodi, ko kana sayar da huluna. A misali kamar hula zanna ko wasu abubuwa haka, kowane irin business kake yi. So amma kana da ra'ayin kana so ka wato expanding business ɗinka, ka ƙara faɗaɗa business ɗinka ta yadda za ka yi amfani da kimiyya da fasaha ta zamani wajen ƙara samun kwastomomi da kuma ƙara samun kuɗi. Misali ta hanyar amfani da social media. Mutane da dama yanzu a yau suna amfani da social media wajen yin kasuwancinsu. Kuma ta hanyar social media ɗin nan za ka iya samun kuɗin da ma ba ka samu a normal conventional ko kuma mu ce traditional way of business, ta yadda za ka je kasuwa ka buɗe shagonka, kwastomomi su zo ka shagonka su siya kaya. Idan kwastoma bai zo shagonka ba, haka za ka kulle shagonka ka koma gida. Ko kuma kana sayar da kaya, iya abokananka da suka san ka ne za su zo su siya kaya a wajenka. To amma yanzu saboda ci gaba da aka samu na zamani, za ka iya amfani da social media, maybe Facebook, Instagram da kuma sauran social media kamar su Twitter da wasu abubuwa da dama. Mutane da dama sun yi amfani da shi kuma sun samu kuɗi. Idan ka yi amfani da waɗannan technologies ɗin ta hanyar da ta dace, a misali idan kana samun kuɗi let's say 10,000, to da waɗannan social media ɗin zai iya zama 100,000. To amma ba wai kawai abin yana da daɗin faɗa ka ce a'a 100,000 ne ana faɗa ai zan samu 100,000. A'a, ba haka ba ne. Dole sai ka bi wasu hanyoyi da wasu abubuwa da ake bi, wasu strategies da ake bi wajen samun wannan kuɗin. To matsalar da muke samu na mutanenmu na Hausawa shine muna lacking ɗin wani strategy da ake kira packaging. Abin da yasa zan faɗi wannan strategy ɗin shine baya cikin abin da na rubuta a cikin abubuwan da nake so zan faɗa. So shi sa zan faɗi wannan packaging is very important. Ma'ana mutum ya ƙawata kasuwancinsa. Za ka ga mutum yana ɗinki amma baya ƙawata ɗinkin. Packaging kamar abin da ya shafi wajen sa brand ɗinka da wasu abubuwa da dama da ake bi, strategies da ake bi na packaging. Dole ka tamzo cewa kana packaging kayanka ta yadda idan mutum ya gani zai ce eh lallai wannan kamfanin babban kamfani ne. Shine babban matsalar mu na Hausawa. Ba wai ba mu iya ba ne, mutanen arewacin Najeriya mun iya aiki, amma packaging shine babban matsalar mu. So don haka ku biyo mu a cikin wannan shiri ta yadda za ka bi ka wato samu ƙara samun kuɗi wajen inganta kasuwancinka da kake yi wajen amfani da social media da kuma technology gabaki ɗaya. Don haka za mu fara da na ɗaya. Na ɗaya shine research your target audience and competitors. Me ma'anar wannan shine sai ka yi bincike akan su wane ne target audience ɗinka. Idan muka ce target audience, muna magana akan mutanen da kake so za ka siyar musu da kayanka. Ba yadda za ka ce wannan kaya naka kawai kowa da kowa ne zai siya. A'a, ba kowa ne yake siyan kaya ba. Kowane business akwai irin mutanen da suke son siyan waɗannan kayan. A misali yanzu kana siyar da huluna, ai huluna ba kowa ne yake siyan hula ba. Idan kana siyar da ƙananan kaya, ai ba kowa ne yake siyan ƙananan kaya ba. Idan kana siyar da gwanjo, ai ba kowa ne yake saka kaya gwanjo ba. Idan kana siyar da shaddodi, ba kowa ne yake saka kaya shaddodi ba. In kana siyar da atamfa, ba kowa ne yake siyan kaya atamfa ba. So dole sai ka yi bincike su wane ne target audience ɗinka, ma'ana su wane ne kake so za ka siyar musu da kayanka. A misali, eh wannan kaya ina so zan siyan ma da mutanen arewacin Najeriya ne. A arewacin Najeriya ma a'a Hausawa zan siyar ma, a'a Fulani, a'a Yarbawa, a'a Igbo, a'a 'yan gari kaza. To dole sai ka yi research akan me target audience ɗinka. A'a duk Najeriya nake so zan dinga siyan ma da kayana. A'a ina so Najeriya ne gabaki ɗaya Afirka. To dole sai ka yi research akan target audience ɗinka. A'a zallan mata nake so zan siyan ma da kayan nan. A'a wannan kayan mata da maza. To dole sai ka yi bincike akan su wane ne kake so za ka siyar ma da kayanka. Wannan bincike yana da muhimmanci domin shi ne zai baka dama ka san wani irin manhaja, wani irin technology za ka yi amfani da shi wajen samun waɗannan mutanen. A misali in ya kasance kayanka kana so za ka siyar ma da mata ne, mata kake so za su dinga siyan kayanka. To lallai kuwa in kana so mata ne su siya kaya, ka ga na farko WhatsApp Bai zama dole ka samu kuɗi da WhatsApp ba a misali. Bai zama dole ka samu kuɗi da Facebook ba, saboda mata ba su cika interaction sosai a Facebook ba. Amma idan kana so za ka samu kuɗi da social media, za ka iya amfani da wato TikTok. Wannan mata suna amfani da shi sosai. Za ka iya amfani da Instagram, mata suna amfani da Instagram sosai. Idan a misali kana so ne ka yi dealing da maza, to kaga yawancin maza, mutane, manyan mutane da magidanta sun fi ta'allaka da Facebook. To kaga target audience ɗin na research da kai a kansu ya baka dama ka gane wane technology za ka fi muhimmantawa a kai. Idan a misali kana so ka samu samari ne, 'yan boko, waye waye waye, so za ka iya zuwa ka yi amfani da Twitter. So research ɗinka akan target audience ɗinka dai yana ba da muhimmanci sosai wajen gane wane irin manhaja za ka yi amfani da shi domin samu ka yi mu'amala da waɗannan mutane da kake so za ka siya musu da kayanka. Sannan kuma research akan competitors ɗinka. Bayan ka gano su waye target audience ɗinka, sai ka je waɗannan manhajar, sai ka duba ka ga su wane ne suke kasuwanci irin naka a wannan manhajar kuma suka samu nasara. To wannan zai baka dama kai bincike ka gane wasu hanyoyi suke bi wajen yin nasaran. Sannan followers ɗinsu nawa ne, subscribers ɗinsu nawa ne, suna amfani da Instagram ne, suna amfani da TikTok ne, suna amfani da Facebook ne, ko ma YouTube suke amfani da shi. Sai ka duba ga wasu hanyoyi suka bi suka yi nasara. Sannan kuma shekara ma nawa suka yi suka yi wannan nasarar. Duka waɗannan details ɗin suna nan. Sannan yanayin da suke yin posting, ya suke yin posting, kuma yaya mutane suke interacting da su. So duka za ka duba, zai taimaka maka ka rubuta wannan ajiye, ka ajiye su. Wannan shine na farko. Sannan na biyu, pick your focus and personality. Ma'ana shine na biyu, bayan ka yi wannan bincike akan kamfaninnikan nan da audience ɗinka, sai ka duba ka ga wani abu za ka fi mai da hankali a kai akan kasuwancin. A misali, waɗannan competitors ɗin naka sai suna siyar da huluna, amma da ka yi research akan siyar da hulunan, sai kasance kwastomomin nan wasu suna yin complain, ko kuma kwastomomin nan akwai wasu irin huluna da suke buƙata wanda ba su cika samun su da sauri ba. Ka yi bincike dai akan menene weaknesses ɗin waɗannan kamfani da vulnerabilities ɗinsu, wanda zai baka dama kai kuma sai ka cike wannan gurbin, wanda wannan zai sa kwastomomin su zo wajenka, sannan kuma ka ƙwace waɗannan kwastomomin daga waɗancan mutane, sannan kuma ka inganta kasuwancin naka. Because a business babban abu shine customer satisfaction. Duk business da kake na online business, ka mai da hankali akan customer ɗinka. Kar ka yadda customer ɗinka ya kuka a kanka, imma daga yanayin quality ɗin kayanka zuwa delivery, especially delivery. Idan customer ya yi odan kaya, ka tabbatar an kai gidan nasa ba tare da matsala ba, kuma ya samu kayansa cikin wato jin daɗi. Wato ya kasance ka creating wannan relationship ɗinka da customer ɗinka, ya zamto customer ɗinka baya kuka da kai, tun daga kayan da kake bashi mai kyau da kuma delivery. Don wani lokaci kaya suna da kyau, amma delivery ɗin sai ya zamto ana samun matsala, wanda wannan zai affect ɗin business ɗinka. Wannan shine. Sannan na uku shine zaɓen suna na kamfaninka. Suna yana da muhimmanci a kamfani. Wani lokaci za ka ga kamfani ko kuma wani account ɗin da suke business account da suke yin business, maybe a social media ko Facebook ko Instagram ko any other platform, za ka ga kayansu yana da kyau. Za ka ga suna da kaya mai kyau, komai nasu yana da kyau, but amma sunan ba shi da daɗi. Suna yana da muhimmanci. Mutane suna so su ji suna mai daɗi. Ya za a yi ka samu suna na kamfani mai daɗi? Na farko dai, sunan nan kar ya tsayi. Idan suna ya yi tsayi, zai sa mutane su dinga mantawa da sunan. Amma ya zamto sunan ya zama cewa is very short, ba shi da tsayi, to wannan zai taimaka wajen kwastomominka su tuna da sunan kamfanin kuma su dinga son faɗansa. Sannan suna yayi daɗi. Ya ake suna yayi daɗi? Shine ka zamto ka ɗauko wani suna wanda yake a misali mutane suna yawan faɗansa. Sunan da mutane suka fi yawan faɗansa. A misali, za ka iya duba wata dabba ko wani halitta ko wani bishiya ko wani gari Ko wani inkiya a misali wanda mutane suna yawan faɗa, sai ka yi amfani da shi a matsayin sunan kamfaninka. Wasu kuma za su iya ɗauko alphabet na sunan iyayensu da sunansu ko na sunan budurwarsu ko something like that ko na 'ya'yansu, sai su haɗa sai ba da suna. In nutshell dai ana so sunan kar ya tsayi, kar su wuce alphabet guda 10. A misali kamar kamfaninmu Ydin, eh? Ydin, in ka ɗauko Ydin ne aka yi muka samu suna Ydin from Yusufuddin ne, daga Yusufuddin ne aka samu Ydin, aka ɗauko Y ɗin can aka haɗa da D ɗin can aka zama Ydin. Eh? Guda nawa ne? Guda biyar ne kawai. Kun ga sunan is very short, so mutane ba za su manta ba. So sunan da zaka sa na kamfanin ka ya zamto very short. A misali kun ga Apple. Eh? Apple ai sunan wata wato ainihin halitta ne na Ubangiji. Apple ne abin da muke ci kullum muna ci, shi za ku iya ganin Apple ɗin is very popular kuma mutane suna son sa kuma yana da daraja kaman diamond, kaman gold a misali. Eh? So ka nemi wata kalma wanda take short kaman Microsoft, eh? Suna ne wanda yake ba shi da tsayi, kaman Google, kaman Facebook, kaman Twitter, Instagram, duka waɗannan suna ne wanda suke ba su da tsayi, kalmomin ba su da tsayi. Amma ka ɗauko sunan kamfanin ka kalma ta yi tsayi, mutane ba za su so wannan kamfani ba kuma ba za su dinga mantawa ko kwatance za su ma wani. Ai na ga sai kayan nan, kai menene sunan kamfanin nan? Kai na manta. To wannan zai cutar da business ɗinka. But amma suna ƙarami zai sa mutane su iya tunawa, ƙwaƙwalwarsu za ta riƙe, kuma sunan da ake yawan faɗansa a misali za ku ga cewa mutane ba su manta ba. Sannan na gaba shine yadda za ka choosing ɗin font, brand style ɗinka, wato style ɗin rubutu da kala. Brand ɗin zaka building ɗin kamfani ba a cewa kawai kai kowane kala za ka yi amfani da shi a kamfaninka. A'a, wani suna ɗaukan kaloli guda biyu, wani kala guda ɗaya, wani kala guda uku. Duba MTN, za ka ga akwai kalan da MTN suke amfani da shi. Glo ka gani green suke amfani da shi, MTN suna amfani da yellow, Airtel suna amfani da wani color daban. So kowane kamfani akwai primary color da suke amfani da shi wanda ana ganin kalan za a tuna da kamfanin. So ya zamto ka zaɓan ma kamfaninka color ɗin da za ka dinga amfani da shi da kuma font. Font ɗin nan kar canza, shine style ɗin rubutu. Wannan shine abin da za ka yi, wannan zai ƙara ma brand ɗinka maturity, kada ka manta da wannan. Sannan na gaba shine design ɗin logo. Logo yana da muhimmanci. Logo simple abu ake yi kawai a logo. Wani suna amfani da sunan kamfanin su su ɗan yi wani design ɗinsu sai ba da logo kamar yadda muka yi namu na YD. Kun ga wani ɗan style muka ma sunan namu. Wasu suna haka, wasu kuma suna ɗauko wani object ne su yi amfani da shi. Wasu a misali kamar Apple, kun ga Apple ne. So ya danganta dai ka create logo mai kyau wanda yake very simple. Kada zamto logo ɗinka ya zamto irin heavy design. No, very simple logo ake yi wanda mutane suna gani zai sa ƙwaƙwalwarsu hankalinsu ya kwanta. Ana so duk abin da za ka yi na kamfanin ka mutum yana gani ya ji hankalinsa ya kwanta. So wannan shine abin da za ka yi designing ɗin logo. Akwai software da ake amfani da su online na design ɗin logo za ka yi amfani da su. In kana so ka yi amfani da graphic design software ne kamar Corel Draw, Photoshop, duka ana design ɗin logo da su. In ba ka iya yi ba, ka je ka samu wanda suke logo design su design maka logo mai kyau, very simple logo. Kada ya zamto cewa heavy logo, no, very simple wanda mutane za su gan shi su gane shi, wanda kuma yake is very genuine and original. So in kai haka zai taimaka maka a business ɗinka. Wannan shine abubuwan da za ka yi. Idan ka gama yin wannan kuma sai ka create ɗin account. Maybe Instagram account za ka buɗe ko kuma Facebook account ko kuma Twitter. Wani lokaci idan kana business, kar ka ce za ka buɗe Instagram account, Twitter, Facebook duka ka ce ba za ka yi business. A'a, ana neman wato platform guda ɗaya ne. Idan Instagram, Instagram, idan Facebook, Facebook, in TikTok, TikTok, idan WhatsApp, WhatsApp. Na fi recommending ɗin Instagram da Facebook. Idan za ka yi Instagram, ka je ka yi business ɗinka a Instagram. In za ka yi shi a Facebook, ka yi shi a Facebook. Ka focusing energy ɗinka akan waɗannan platforms ɗin in harkar kasuwanci ne na siye da sayarwa. Idan especially Instagram, na recommending Instagram, mutane suna samun kuɗi sosai a Instagram wajen business ɗinsu. Ka je ka buɗe account ɗinka, in ka buɗe account ɗinka ka yi posting, ka dinga posting, ka samu kamara mai kyau, ka dinga ɗaukan product ɗinka kana posting ɗin shi, kuma ka dinga yin bayani a kowane product ɗin ka zo siyarwa. In ka zo posting ɗin shi a kowane product, ka yi bayani dalla dalla akan wannan product ɗin yadda za ka convincing ɗinsu. Idan kana so ka gane yadda aka dinga convincing ɗin customers shine waɗannan masu tallan magani na kasuwa. Za ka ga masu tallan magani na kasuwa akwai ilimi sosai yadda suke yi su dinga convincing ɗin mutane. Ka dinga nutsuwa kana jin yaya suke yi.
Ka dinga ɗaukan wannan strategy ɗin, sai ka implement ɗin shi a post ɗinka, ka dinga rubutu ka convince mutane. Sannan a jikin bio ɗinka na profile ɗinka na Instagram ɗinka, account ɗinka, ka tabbatar ka ba da adireshin ka da number ka da komai yadda mutum zai san cewa eh, in yi kasuwanci da kai baka cuce shi ba. Bayan kai haka, sannan sai ka dinga promotion. Promotion ana ɗan biyan kuɗi ne, ana biyan Facebook kuɗi ko Instagram ana biyan su wani kuɗi. Kuɗin baya wuce 2,000, 3,000, 4,000, 5,000 ba, depending on kwanakin da kake so a dinga promoting maka. Za su dinga promoting maka da dinga generating maka audience da yawa. Wannan shine zai baka dama. Sannan kuma akwai bidiyon da za mu yi next wanda zai baka in bayan ka gama yin wannan abubuwan, insha Allah za mu yi wani video next yadda za mu baka strategy ɗin yadda zaka samu followers a kamfaninka da kake so ka yi na kasuwanci. Duka duka a nan na zo ƙarshen wannan shiri. Ni ne naku Yusufuddin A. Yusuf. Kada ku manta, wannan bidiyo yana zuwa muku ne daga tashar mu ta Widen TV, tashar ku mai albarka. Kada ku manta, idan yau ka fara zuwa YouTube channel ɗinmu, ka danna mana subscribe. Idan kuma dama kana cikin wanda suke channel ɗin nan namu, muna godiya, Allah saka muku da alkhairi. Kuma kada ku manta ku danna mana like, domin in kuka danna like ɗin nan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kada ku manta ku yi following ɗina a pages ɗina @IamWiden duka a TikTok, Facebook, Twitter, duka ina amfani da I am Widen ne. Ku je ku following ɗina domin a nan akwai abubuwa da dama. Sai mu haɗu a kuma next video. Thank you and may God bless us all.